Yanzu ya kenan? Ok. Yawwa. Sannan ku da zuwa. Yawwa. Tun kuke jira yau. Ba ko. Yawwa. Ya ku jira. Yawwa. Ku shigo, ku shigo. Yawwa, sannun ku da zuwa. Yawwa. Don Allah zan roƙi gafarar ku saboda lattin da na yi. Da kuka aka aiko cewa za a yi wannan mitin, sai kuma na da safe yau nake tunawa cewa yau ne ya kamata in ga likita. Yawwa. To a gurguje sai mu ci gaba da abin da ya kawo ko?
To alhamdulillah. Ranka daɗe, mun zauna da accountant da personnel. Akwai wasu 'yan matsaloli da ke tasowa game da kamfani. Saboda wannan sabon kamfani da kace za ka buɗe. To ka san dai wannan kamfani ba wani kasuwanci, ba wani kasuwa take samu sosai ba. To shine muka ce mun zauna muka yi shawara akan cewa maimakon a buɗe sabon kamfani, me zai hana a ƙara wasu kuɗi domin ƙarfafa wannan kamfani.
To ai in magana in batun buɗe wannan kamfanin ne, na riga na gama shiri. Kuma ai yanzu nan ba wani abu ba ne. Kuma kai ka san cewa wannan kamfani ba ina buɗe ta ne saboda komai ba, saboda ɗana da zai dawo. Garin ya dawo ya zauna a wannan kamfani, sai mu buɗe mishi nashi ya je can. In ma ya so uwar kamfani sai ta yi gasa da kamfanin. Kamfaninnika nawa ne da suke ake muke irin kayayyaki ɗaya da su? Abinda Allah ya baka ba wani mai hana ka. Saboda haka ni kamar maganar kasuwancin da kace, to ni ina son ka zo da shi a rubuce, a samo hanyoyi yadda za mu bi mu samu kasuwa. Haka ake son kasuwanci, ko ba haka ba? Ina fatan kun gane.
Mun fahimta.
Na gode da yawa da aka kawo wannan abin nan hujjan ku. Saboda haka ku tashi mu
Sannun ku da zuwa, sannun ku da zuwa.
Yawwa, ba komai.
Sannu, sannun ku da zuwa. Kai, sannun ku da zuwa. Sannun ku da zuwa. To ai ba zama zan yi, bari kira Alhaji.
To.
To shi kenan. To gashi nan ma tafi.
Sannan ku da zuwa.
Yawwa.
Sannan ku da zuwa. Yawwa.
Alhaji, sannu da
Yawwa. To gashi zan ɗan gana da shi sai ka jira mu. Alhamdulillah. To abin da ya sa na kira ku, Buhari zai dawo.
Allah sarki.
Allah ya sa ya gama makaranta kuma yana kan hanya.
Allah sanya alheri. Allah ya kashi lafiya.
To tun dama can akwai alkawari da na maka, kuma akwai dalili wanda kuma na bar maka. To tun kan ya rasu na ce a cikin 'ya'yanku in ya dawo to sai ya zaɓa duk wanda ta mai sai in bashi. To shikenan, sai ku shirya.
Madalla.
Allah ya sa mu dace.
Amin. A da lafiya.
A da lafiya.
Hajiya Binta, wai me yake damun ki? Na kasa gane kanki a gidan nan. Menene?
Mai gida, ba wani abu ba ne illa maganan nan da kai su Hajiya akan auren wannan yaro. Ka san yadda halin mata yake. Allah kaɗai ya san irin abubuwan da zai biyo baya. Kuma kowace daga cikinsu tana iya sa buri akan yarta.
To amma Wannan shine ya sa kike damun kanki? Duba, wannan abun ba da mugun nufi muka yi niyya ba. Kuma wannan abun ni na riga na ƙudurta cewa abin da zan aikata kenan. Ko na faɗa musu ko ban faɗa musu ba. Wannan abun ba abu ne wanda yake za abin da za mu ɓoye musu ba. Da mu da su ɗin duka yanzu mun zama ɗaya.
Ba haka ba ne. Ni abin da na so, da sai ka bar ma zuciyarka. In ya so idan Buhari ya dawo, sai ka tura shi cikin hikima ya je ya gane ma idonsa. Kaga ba zai zama wani babban tashin hankali ba.
Sha nake wani abu ne da ke damunki da har zan iya sauraron ki. Amma in akan wannan ne, ga shiga ta.
Hey, son kowa ƙin wanda ya rasa. Sailu, Sailu. Eh? Wato burina tauraron da zai sauka ya sauka a gidan nan, a gidan nan, a ɗakinmu. A ɗakinmu ma a kan gadonmu.
Don haka ya zama wajibi a gare ni in caɓa miki kwalliya.
Ko Umma? Haka ne. Kin san masu magana na cewa da arziki a garin su, gwara a garin ku. A garin naku, a gidan ku, a gidan naku kuma a ɗakin ku, a ɗakin naku kuma a kanka.
Na goyi bayan ki ɗaura ɗamara babba, domin wannan yaƙi ne